Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala za mu tattauna game da yaƙin Falasɗina da Yahudawa a karo na 237. A wannan karon kuma dai za mu sake tattauna game da kashe jagoran Hamas Yahya Sinwar. Haka zalika za mu yi tsokaci game da wasu 'yan nasarori da dakarun Falasɗina suka sanar sun samu a cikin wannan yaƙi a safiyar yau ɗin nan bayan sallar asubahi. Haka zalika za mu yi tsokaci game da wato ra'ayoyin mutane game da Iran, wanda ake ta cece kuce game da wannan wato gwagwarmaya da ake yi, yayin da wasu suke kallon Iran a matsayin ita ce ke jagorantar wannan yaƙi da kyakkyawan niyya don maslahar musulmai. Wasu suna ganin wato kamar Iran tana ingiza mai kan turuwa ne ga waɗannan Larabawa, tana cimma maslahohinta na siyasa, yayin da wasu su ma suke sukar ta cewa bakin su ɗaya da Amerika, bakin su ɗaya da Isra'ila. Yau dai za mu yi ta ta ƙare game da menene ya janyo ake ta waɗannan maganganu akan Iran. Shin manufofi ne na siyasa ko kuma manufofi ne na aƙida? Idan manufofi ne na siyasa, wani abu ne daban. Idan manufofi ne na aƙida, to yau dai za mu baje abin akan fefe. Menene magabatan malamai na Ahlus Sunna wal Jama'a suka faɗi game da yiwuwar daular musulunci ta kafu a hannun 'yan Shi'a? Menene hukuncin sallah a bayan ɗan Shi'a? Menene wato hukuncin faɗin cewa gwanda Bayahude da Kirista akan ɗan Shi'a? Waɗannan su ne abubuwan da za mu tattauna akai gaba ɗaya a cikin wannan shiri a taƙaice, insha Allahu ta'ala. Gabaki ɗaya hankalin mutane ya raja'a game da kashe jagoran Hamas Yahya Sinwar. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ji kansa, ya sa aljanna ita ce makomarsa. Yayin da wasu suke kallon wato kashe Yahya Sinwar a matsayin kamar wato wata wato iyaka ce aka zo wacce za ta kawo ƙarshen yaƙin Gaza. Musamman wasu daga cikin ƙasashen Turai, Kamala Harris ta fito ta yi magana tana cewa kashe Yahya Sinwar wata shimfiɗa ce da za ta kawo ƙarshen yaƙin Gaza. Tana ma cewa wai wannan duniyar ta fi daɗi ko ta fi kyau a yanzu bayan kashe Yahya Sinwar. A taƙaice dai tana da ra'ayin cewa kashe Yahya Sinwar zai kawo ƙarshen yaƙin Gaza, yayin da wasu daga cikin manazarta ma ke hangen hakan ba don komai ba sai dan abin da Isra'ila ta faɗi cewa sababbin jagoran Hamas da za a naɗa, duk wanda za a naɗa sai su duba wato batun tsagaita wuta ko batun musayar fursunoni ba da irin idan da jagoran Hamas da aka kashe suka kalli abin ba, mana sai Yahya Sinwar. Kowa riga ya san cewa ra'ayin Sinwar, Ismail Haniya, Usama Hamdan da su daga cikin jagoran Hamas ba su yadda a yi musayar fursunoni bisa sharaɗin Isra'ila ba, wanda waɗannan sharaɗin shine su fice daga cikin Gaza, su ajiye makamai, a ƙyale Isra'ila ta zo ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza, ko kuma a'a, za a yi musayar fursunoni bisa sharaɗin cewa in an wato yi wannan musayar fursunoni za a ci gaba da wannan yaƙi. Su kuma suka ce ba su yadda ba, sai dai an yi musayar fursunoni an janye yaƙin gabaki ɗaya. Wannan shine abin da aka cimma a ƙarshe, banda wancan na farko sababbin shawarwari ne. Amma duk da haka Hamas ba su amince ba, saboda suna ganin a yi musayar fursunoni, Isra'ila ta musu wayo ta karɓi fursunonin yaƙin su a da a cigaba da kisan kiyashi a Gaza, ai kaga an yi ba ai ba. Shi yasa suka ce dole sai dai dolen dole sai dai a janye yaƙin gaba ɗaya bisa sharaɗin za a yi musayar fursunoni da wasu sharuɗa wanda suke bijiro da su. To a yanzu dai Isra'ila ta sake dawo da batun, ta ishara da hakan. Wala Allah dukan da ta yi wa Hamas na kashe jagoranta tana ganin zai laulausa Hamas ɗin, zai sa kuɗin su yi taushi, su yi mata biyayya wajen abin da take buƙata. Sai dai da yawa daga cikin manazarta na ganin cewa wannan maganar kamar izgili ne wato Isra'ila take wa kanta, duba da kasancewar gabanin kashe Ismaila a Haniya da kashe shi kansa wato Yahya Sinwar, manyan jagoran Hamas na baya da aka kashe bai sa su risina wa bukatun Isra'ila ba. Misali, Sharon a lokacin da yake mulki ya ambaci cewa sun ga bayan Hamas, sun gama da Hamas yanzu. Da faɗin wannan magana shekaru 20 da suka gabata, ya faɗi wannan magana ɗan lokaci da 'yan watanni ya mutu. Shi ɗin ya mutu, gashi kuma 'yan gwagwarmaya suna nan sama da shekaru 20 suna ci gaba da gudanar da ayyukansu, har ma suka zo suka yi harin 7 ga watan Oktoba. To da wannan ne ake ganin duk waɗannan maganganun kawai wasu maganganu ne ake a lokacin da ake ganin kamar an yi nasara, waɗanda ɗan ƙanƙanin lokaci kuka zai a dariya za ta juye ta koma kuka idan ƙarfin waɗannan mayaƙa ya ƙara saburwa. Zuwa yanzu dai ɓangaren mayaƙan Hamas ba ji sun ce komai ba game da kashe Yahya Sinwar. Sai dai ba shakka ta tabbata an kashe Yahya Sinwar, domin abin da Isra'ila ta tabbatar bayan ta yi DNA ya tabbatar da cewa ainihin wato Yahya Sinwar, domin DNA zai wahala ya kuskure. Sannan kuma ɓangaren su su kansu ba su fito har yanzu a hukumance sun ce ƙarya ne ba.
Sannan kuma ba a ga Yahya Sinwar da kansa ya fito ya ƙaryata ba, kamar yadda wasu shafukan su in muka bibiya zaka ga suna maimaita maganganu waɗanda suka yi a baya ko wanda ya yi a baya da saka bidiyo. Misali, Abu Ubaida ya maimaita wasu bidiyoyi na wanda muka samu su a group na Yahya Sinwar, wanda a cikinsa yake nuna cewa in yana tsoron mutuwa, in har za mu ji tsoron mutuwa, to za mu ji tsoron mutuwa ne akan shimfiɗa. Ba ma so a ce mun mutu akan shimfiɗa irin yadda raƙumi yake mutuwa. Da haka wayannan bidiyoyi da yake nuni da wato rashin tsoron mutuwa da jarumta da ƙarfin zuciya, suna ta maimaita su. Wannan yana nuna cewa eh, tabbas an kashe Yahya Sinwar. Ala iyalin an kashe Yahya Sinwar. Abin da ya ja hankalin wasu, me yasa yanzu ɓangaren Hamas ba su ce komai ba? Amsa nan shine wala Allah suna ta'aziyya ko mace suna cikin zaman jimami na mutuwar sa ne. Fitowa ma su magana yana buƙatar shiri da ainihin tsara ma me za a ce. Almuhim dai ba su ce komai ba game da kashe Yahya Sinwar zuwa yanzu. Ba wanda ya san hakikanin takamaiman dalilin da yasa ba su ce komai ba, sai dai na san daga nan zuwa wani ɗan lokaci za su iya yin magana. Game da yanayin da aka kashe Yahya Sinwar, a ɗazu a group mun ambata muku cewa jaridar Haaretz ta wallafa cewa an kashe Yahya Sinwar alhalin dama ya jima yana yawo akan tudu, ma'ana ba a ɓoye yake ba. Da kansu suka faɗa, suka ce sun naƙalto wannan magana ne daga wasu daga cikin jigajigai na sojojin Isra'ila suka faɗa, ita kuma wancan jarida ta samu cewa Yahya Sinwar an kashe shi alhalin ya jima yana yawo a doron ƙasa, dama ba a gidan ƙasa yake yawo ba. Wannan ya ƙaryata duk abin da mahukuntan Isra'ila suke faɗi na cewa wato Yahya Sinwar yana turo yaran Falasɗinawa ana kashe shi ko yana ɓoye a cikin gidan ƙasa. Akasin abin da suke zato shine ashe dama ba a gidan ƙasa yake ba, har gwanda ma Ismail Haniya ba a cikin Gaza yake ba, to shi yana cikin Gaza yana ɗaukar makami yana kai komo kamar yadda sauran mayaƙan Falasɗinawa suke yi. Da ya so da ya ɓuya ɗin a ƙaramin gidan ƙasa. Kuma yanda aka same shi yana nuna maka cewa wannan bawan Allah ya nema kansa shahada ne ta hanyar da shari'a ta yarda da ita, ba hanyar da bata dace ba. Domin suna cewa sun same shi a jikinsa akwai bamabamai manya-manya, har ma Haaretz ta ambaci cewa ya ɗauko bam ya jefa. Almuhim dai da bamabamai a jikinsa, za a iya cewa me yasa bai tashe su ba? Domin kuwa inda ya so da zai iya tashin bam ɗin, to amma wala Allah ba zai so ya kashe kansa ba. Ko da wasu suna ganin ƙunar baƙin wake wata hanya ce mai kyau, mutum ya mutu kamar ya samu shahada, to shi wala Allah baya ganin haka, ya yadda ya mutu ana fafatawa da shi, shi yasa bai tada waɗannan bamabamai ba, domin kada ya mutu a ƙila wakala, yana so ya mutu akan ingantacciyar hanya wacce ta tabbata cewa shahada ne. Wannan shine yanayin da shi Yahya Sinwar ya rasu. A ɗazu na gani a Al Arabiya sun yi takaitaccen rahoto kuma ce bayanin yadda aka kashe Yahya Sinwar. Sojojin Isra'ila suna cikin gabatar da aikin soji a gumurzunsu da dakarun Falasɗinawa a cikin wani katafaren gini mai hawa biyu ne ko uku, mai hawa biyu, sun hango wasu mutane uku suna kai komo a wajen. Ga dukkan alamu wato ba su fahimci cewa ma waɗannan mayaƙa ne ko ba mayaƙa ba. To amma a haƙiƙa Yahya Sinwar ne da abokansa guda biyu ko abokan yaƙinsa guda biyu daga cikin yaransa suke kai komo suna yin jihadi. A wannan
To sun lura da fitowar Yahya Sinwar ne daga ƙasa ya koma sama.
Wato me zan ce, daga ƙasan benen, wato cikin gida na ƙasa, ya kuma koma upstairs, saman bene hawa na biyu. Da ya je can sai suka ritsa shi a nan, to nan ne aka yi wannan musayar wuta. Sun ce an ɗau lokaci ana musayar wuta da shi, daga baya suka ci nasarar harbinsa da wato dabbaba, wannan tanka igwa, suka ci nasarar samun sa. Daga baya suka harba masa jirgi maras matuƙi, har ƙarshe Allah subhanahu ta'ala ya yi hukuncin sa.
Haka zalika kuma ma dai wani abu da ya ɗauki hankali shine bindigar da aka samu a wajen gawar Yahya Sinwar rahimahullah. An ce wannan bindigar ta wani sojin Isra'ila ce, wani babban sojin Isra'ila da ya je wato ya ɗanyi wato to me ake cewa laɓe, zai yi leƙen asiri. To a wannan yanayi suka kama shi ko suka halaka shi. Wannan bindigar sun ɗauke ta a matsayin ganima, ita ce Yahya Sinwar ya ci gaba da riƙe ta, yake amfani ita tun shekara ta 2018. Kaga akalla kimanin shekaru 6 kenan tana hannunsa. Ban sani ba ko ita ce pistol da ake gani a cikin hotunan sai na ɗagawa sama. An saka wannan a cikin jarumtar Yahya Sinwar, wato saboda tsananin adawa da yake da Isra'ilawa, ba zai yaƙe su ba sai da makamin da suka ƙera da hannunsu suka shigo da shi Gaza za su yaƙi al'ummarsa. Da wannan yake kare kansa a cikin yaƙuƙuwansa. A taƙaice dai an kashe Yahya Sinwar yana cikin shirin faɗa irin na jaruman mayaƙa. Yahya Sinwar bai mutu a asibitin London ba, bai mutu a asibitin Riyadh da ke Saudiya ba, bai mutu a hatsarin mota ko a wata gwagwarmaya ta neman abinci ba. A'a, ya mutu ne domin kare addininsa da ƙwatar 'yanci ga al'ummarsa. Madalla da wannan mutuwa.
Wannan dai yana nuna maka cewa Yahya Sinwar da jarumi ne, ya mutu a yanayin da wato ba a taɓa zaton wani zai iya mutuwa a matsayinsa na shugaba, kusan ma ire-irensa ba su da yawa. Wato ya ɗauki wannan abu a matsayin hanya ce, kamar da ya faɗa a wancan bidiyo, shi ya fi so ya mutu yana kare addininsa, yana ƙwatar 'yancin ƙasarsa da al'ummarsa. Haƙiƙa ya samu wannan dama. To saboda haka wannan Zuciya za ta ji ba daɗi kamar da muka sha faɗi, amma daga ɓangaren sa abin a taya shi murna ne. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Bari mu koma kan batu na biyu wanda muka faɗa, shine 'yan nasarori da suka sanar sun samu a safiyar yau. A cikin shirin da muka gabatar muku a jiya, mun ambaci cewa akwai sojoji da yawa da ko mu ce mutane da yawa da za su iya murna da mutuwar Sinwar a jiya, kuma yau su ma za su mutu. Ƙa'ida ce ta Allah. To kun san cewa a safiyar yau ɗin nan an yi harin kwanton ɓauna akan tawagogi da yawa na sojojin Isra'ila. Shuhada wal Aqsa sun sanar a safiyar yau, suka ce da sanyin safiyar Asuba sun ci nasarar kwanton ɓauna ga wasu sojojin Isra'ila tawaga tawaga, kuma harin su yayi nasara ba tare sun faɗi sun kashe ko sun raunata ba, amma dai sun ce harin su yayi nasara, wanda wala'alla bidiyo zai zo daga baya kuma bayanin sa zai zo a cikin bayanan da suke Najeriya da nasarar da suka samu. Haka zalika mun saka muku a group cewa an kashe sojojin Isra'ila mutum uku a kudancin Lebanon, a waɗanda aka ce wato shi ma dai jarida ce ta kafa yaɗa labaran Isra'ila ne suka faɗa. Mun saka muku hoton yadda aka zo da helicopter aka ɗebe gawawwakin su. Haka zalika mun ji an kashe sojojin Isra'ila sama da mutum 50, Hezbollah sun kashe su a Lebanon mutum 55. Za mu shirya a kai da tarwatsa tankoki guda 20, duk da yake wannan wala Allah ba suna nufin take a nan ba, amma dai jiya da yamma suka saki rahoton, wala Allah suna nufin a fafatawa da suka yi da su a ɗan wannan taƙin. Wallahu ta'ala alam. To kaga duk waɗannan waɗanda aka kashe daga baya bayan nan, da wanda ma za a kashe in an jima, da wanda za a kashe gobe, da suna bakin suna murna an kashe su, su ma yanzu an kashe su. Mu ma da muke bakin ciki, ba wanda ya san gawa fari ba maki cikin mu daga cikin masu kuka yau wani ma zai mutu kuma. Ala ayi halin, ita mutuwa kusan wani abu ne da duk wanda ya mutu sai dai mai fatan Allah ji kansa, ta mu ta zo Allah ya samu cika da imani. Dole akwai ciwo, amma kada su hana mutum ya ci gaba da al'amuran sa yau da kullum, domin duka zaman jiran ta muke, kuma mutuwa ɗaya ce, sababanta suna da yawa. Wanda bai mutu da takobi ba zai mutu ta wata hanyar daban. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Bari mu tafi kan batu na gaba, shine abin da ake da cece ku ce game da Iran. Na san cewa akwai dalilin da yasa ake ta waɗannan maganganu game da Iran. Ko dai abin da ake faɗi akan ta gaskiya ne, ko kuma abin da ake faɗi akan ta ƙarya ne. Idan abin da ake faɗi akan ta ƙarya ne, ko dai zamanto ta dalilin siyasa ne, ko kuma zamanto ta dalilin ɓangarancin addini ne. Idan ta dalilin siyasa ne ake faɗin abin da ake faɗi akan Iran, duka ba abin mamaki ba ne ba. Iran ƙasa ce irin ƙasashe na duniya, ba ta da maraba da Saudiya, ba ta da maraba da wannan ƙasar Egypt da sauran ƙasashe na musulmai, kamar yadda ta wata fuskar duka ba su da maraba da sauran ƙasashe na diplomasiya. Suna iya yin abubuwa na ha'inci da munafici na diplomasiya da siyasa, kamar da Saudiya ma tana yi. Wannan ɓangaren siyasa kenan. Amma idan ɓangaren aƙida ne, mutane da yawa suna ɗaukar abin kamar wato ba zai yiwu a ce Shi'a, kasancewar Iran ƙasa ce ta Shi'a, ba za su iya jagorantar jihadi na musulunci ba. Hakikanin gaskiya, a Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya yi tsokaci game da yadda 'yan Shi'a suka yi jihadi, suka yi musulunci ƙasashen da ba na musulmai ba, kuma aka amfana. Wanda yana rusa tunanin cewa ba zai yiwu 'yan Shi'a su yi jihadi na musulunci ya zama ingantacce ba. Haka zalika ƙin bin su sallah da wasu suke ganin cewa ba wani yanayi da zai sa Ahlus sunna ya wa ɗan Shi'a sallah, kamar da su ma suna da wannan fikira a cikin su. A kowa san Ibn Taymiyyah yana cikin Aladul Khisam ga Shi'a, baya ƙaunar su, mai Minhajus Sunna, mai Majmu'ul Fatawa, mai Rasail manya manya da suke rusa aqidun su. Ba a taɓa musu martani a duniya da ya banka da miyagun aƙidu da kusakurai da ake tafkawa a cikin tafiyar Shi'a ba irin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Shine mafi girman wanda ya musu martani, kuma shine wanda suka fi tsana, wanda in za su yi magana akan sa zai wahala su yi masa adalci. Amma tare da haka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya tabbatar da cewa ka bi dan Shi'a sallah idan imami ne ya naɗa shi, matsa a gari an sa shi, yin sallah a bayansa ya fi kai sallah kai kaɗai. Kaga inda ɗauke shi a matsayin arni, kaga ba zai ce haka ba. Haka zalika daga cikin fatoyinsa ya yi martani ga waɗanda suke cewa gwanda ba Yahudi da ɗan Shi'a, ko gwanda Kirista da ɗan Shi'a. Ya ce ya za ka haɗa wanda ya yarda da manzancin Annabi Muhammad da wanda yake ikirarin Annabi Muhammad yake kallon sa a makaryaci, da sauran maganganu waɗanda za mu karanta muku su daga cikin littafansa a yanzu a gurare daban-daban. Na yi rubutu akan wannan a baya tun da jimawa, kuma yanzu zan taso muku da wannan magana domin ta zama hujja ga waɗanda suke da waccan fahimta. Bayan wannan za mu cike muku da martanin ɗan uwa Sheikh Abdullah Mahmud Adam, wanda ya martani ga wasu daga cikin uwa Ahlus Sunna waɗanda suke sukar Iran kai tsaye cikin wannan gwagwarmaya da take yi domin yaƙi da Isra'ila. Malam Ahlus Sunna ne, kowa riga ya san shi, amma dai ya faɗa abin da shi ma fahimta shine gaskiya game da wannan maganganu da ake ta masa yawo a kai. Da haka za mu saka muku maganarsa bayan mun karanto muku waɗannan maganganu na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. A cikin littafin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, a Majmu'ul Fatawa, juz'i na 13, shafi na 96, ya yi magana game da yadda 'yan Shi'a suke iya zuwa su yi wato kai musulunci da su da wasunsu daga cikin 'yan bid'a, kuma a ƙarshe a musulunta hannunsu a amfana. Yake cewa qad dhahaba kathirun min mubtadi'ati al-muslimin min ar-rafida wal jahmiyya wa ghayrihim ila bilad al-kuffar. Yake cewa sau da yawa ko akan samu da yawa daga cikin 'yan bid'a musulmai, 'yan bid'ar musulmai daga cikin 'yan Shi'a Rafilawa da Jahmiyya da wasunsu, sukan je garuruwan kafirai Fa aslama ala yadayhi khalqun kathir, sai a samu mutane da yawa su musulunta a hannun waɗannan 'yan Shi'a ko waɗannan Jahmiyawa. Wantafa'u bidhalik, kuma su amfana da hakan. Wasaru muslimina, su zama musulmai, mubtadi'ina, su zama musulmai 'yan biɗa. Wa huwa khairun min an yakunu kuffaran, hakan ya fi alheri da saksi zaman sa a kafirai. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake wannan magana a Majmu'ul Fatawa juz'i na 13. Kaga nan ya ambaci cewa Rafida, dan kada wani ya zo ce mun ai Shi'a akwai istilahi qadimi, in sun ce Shi'a suna nufin wanda tashayyuhu khafifun. In an ce Rafida sune Shi'awa irin waɗannan dai da aka sani. Bal ma yana iya ɗaukar mafi munin rafila waɗanda suke zagi, subhanallah, Allah ya shiri masu aikatawa, domin ƙarshen lalacewa da zaka yi a rayuwa ka rasa wanda zaka zaga sai wanda ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da addinin sa kariya. Wannan shine ƙarshen faɗa a ɓata da ɗan adam zai faɗa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya shirya da masu yi su gane cewa ba akan daidai suke ba. Wannan maganar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ce kamar da kuke ganin ta. Kaga bai kafirta su ba, yake cewa me mubtadi'atil muslimin, yan bid'ar musulmai, a wannan matakin ya ajiye su. To anan zan ce duk wanda zai zo ya ce zai martani, bari ya kawo wasu maganganu na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da yake kafirta wasu cikin Shi'a, sai mu ce wannan magana rashin adalci ne zai sa a kawo ta, domin kuwa bai kafirta duka cikin maganganunsa, bai kafirta yan Shi'a mutlaqan ba, a'a, yana yin tafsili, yana rarrabewa. Akwai waɗanda hujja ta hau kansu akan abubuwan da suke yi, kamar kiran wani Allah da sauransu da abubuwa, ga hujjoji ƙarar sun tabbata akan su amma suka ƙi dainawa. Wannan bai taƙaita kan ɗan Shi'a ba, ko ƴan ɗariƙu waɗanda muke tare su daga cikin Tijjaniya da Ƙadiriya, waɗanda suke ƙudurce wasu abubuwa waɗanda haƙiƙanin su shirka da Allah ne, matuƙar hujja ta tsaya a kansu, ga dalilai an tabbatar musu sun gamsu. Domin tsayuwar hujja wani lokacin yana da wahala gaske. Cewa ka kawo mutum dalili wani lokacin ba shi ke tabbatar da hujja ta tsaya a kansa ba, saboda ana iya samun wato rashin gamsuwa da waɗannan dalilan, da wanda kuma ya gamsu da dalilan ya ƙi karɓa, ko kuma wanda yayin da kake bujuro masa da waɗannan abubuwan akwai tawili da ya rinjaye a kai da sauransu. Duka wannan wani lokacin tsayuwar hujja abu ne da yake da matuƙar wahala, yana da matuƙar wahala. To saboda haka dole ne mu tantance wannan. Yana magana akan wanda hujja ta tsaya kansu da waɗanda suke abin da mutlaqan zai ce wannan abin kafirci ne, amma ba haka kuma ya nufin su ya kafirta su ba, domin ba duk wanda ya aikata kafirci ne ke zama kafiri ba, sai wanda ya aikata kafircin da nufin kafircin, da wanda ya aikata kafircin ba da nufin kafircin ba, aka kawo mai hujja aka tabbatar mai kafirci ne, amma san shehinnansa da malamansa ya sa ya ƙi ya daina, ya san hujja ce amma ya ƙi karɓa, to wannan arne ne, kafiri ne, zindiki. To amma Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana da yaƙinin cewa daga cikin Rafida, Shi'a, 'yan Shi'a Rafilawa, akwai waɗanda suke ba haka suke ba. Shi yasa a nan akan su yake magana, a can kuma waɗanda yake magana akan su daban. To amma waɗannan irin waɗanda suke irin waɗannan gwagwarmayar ga su yi magana akan su cewa wa qad dhahaba kathirun min mubtadi'ati al-muslimina min ar-rafida wal jahmiyya wa ghayrihim ila bilad al-kuffar. Da yawa daga cikin musulman 'yan bid'ar musulmai cikin 'yan Shi'a da Jahmiyawa suna zuwa garin kafirai. Fa aslama ala yadihi khalqun kathir, sai da yawa su musulunta a hannunsu, wa tafa'u bidhalik, kuma su amfana da haka, wa saru muslimina mubtadi'ina wa huwa khairu min an yakunu kuffara. Su zama musulmai yan bid'a, wannan ya fi alheri su zama su a kafirai. A cikin Majmu'ul Fatawa kamar da muka ambata muku. Kenan kuskuren fahimta ne kuma son zuciya ne da ɓangaranci wani ya riƙa zaton cewa ba za a iya wato samar da wata tafiya ta jihadi a hannun waɗanda suke Shi'a ba, ko kuma a'a in sun yi bai inganta ba, ko kuma a'a ba za su iya kafa daula ta musulunci ba. Wannan kuskure ne. Ga dai abin da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa. To kaga kenan duk abin da za a faɗi akan Iran saboda ba'ithi na sabanin aqida a bisa wannan doron son zuciya ne zai sa a yi, ba daidai bane ba, kuma yana ƙara janyo kamar rauni ga musulunci da rabuwar kai. Amma idan ba'isi ne na siyasa ya sa ake maganganun, wala Allah suna da hujjoji masu maganganun game da wasu abubuwa da suka shafi siyasa wanda ita Iran ɗin ta tafka kusakurai, kamar jawaban Dr. Sani mun ji ya ambaci cewa inda a ce yaƙi ne ake tsakanin Shi'a da Yahudawa, ba dalilin zai sa wai mu koyi bayan Bayahudi mu ƙyale musulmi mu tafi bayan Bayahudi. Kaga nan Dr. Sani shi ma bai kafirta su ba, bai kafirta ba, ce sai dai yaƙi ne na siyasa tsakanin me Iran da su waɗannan abin nan, kamar akwai wasu manufofi na siyasa hatta wajen ɓangaren Hezbollah. Kaga wannan wani dalili ne na fahimta game da cewa wannan abin yaƙi ne da ya shafi musulunci ko kuwa na siyasa ne. Kaga hatta wannan ba sa fahimtar Dr. Muhammadu Sani Umar Musa ba a ƙi marawa Iran baya ba ko su Hezbollah baya ba, sai dan ana kallon wannan yaƙi nasa a matsayin yaƙi ne na siyasa kawai, ba yaƙi ne na addini ba. Amma inda a ce yaƙi ne na addini a bisa fa doron fahimtar sa, ina so ku fahimci wannan, da a ce yaƙi ne na addini to fa za a marawa shi a baya, ba zai yiwu a ce wai ana murna da abin da aka yi musu na nasarar maƙiya a kansu ba. To kaga waɗanda suke magana da ba'ithi na siyasa, ko dai ya zama suna da gaskiya Iran ɗin tana abin da waɗannan manufofin da suka tabbatar musu da wannan, ko kuma ya zama sun kuskure. To kaga wannan lamarin su ya fi sauƙi ga kowane irin ɗan Shi'a mai adalci sama da wanda ya rushe ba'ithi na aƙida ya sa ga gaskiya ƙiri-ƙiri yake aiki da ita. Ba wancan yana raba abin ne gida biyu, Yana ɗaukar wannan abu da suke a matsayin ba shine haƙiƙanin a waccan hanya ta addini ba. Shi kuma wancan yana ganin ko da hanyar addinin ce ma, in suka bi inganta ba, saboda yana kafirta su. To anan za ka gane kuskuren wasu daga cikin 'yan Shi'a da na ga ta zagin Dr. Sani suna aibata shi. Mutumin da ya fito bai kafirta su ba, ya tabbatar da cewa me da a ce yaƙi ne ake tsakanin Shi'a da waɗancan, yaƙi na musulunci, ai za su koma bayan su ne. Kaga bai kamata ba, bai kamata ba, domin bai kafirta su ba, yana ɗaukar yaƙin ne a matsayin ana yi ne da wasu manufofi na siyasa, wanda kuma ba za ka taɓa raba yaƙin nan da ake yi da wasu manufofi na siyasa ɗin ba. Sai dai yanda yaƙin yake tafiya, ko da a ce akwai irin waɗancan manufofin, to kuma dalilansa da yanda yake tafiya ya fi ƙarfafar cewa yaƙi ne na addini. To kaga da wannan da yanda su maƙiyan suke kallon abin, kullum su suke su ga bayan musulmai. To saboda haka a dole dai a faɗaɗa tunani. Bari mu tafi kan maganar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Alhamdulillah, game da waccan magana da muka faɗi a baya, a nan gurin zai haskaka muku ita cewa in kaji ya kafirta su a wani wajen, yana kafirta waɗanda hujja ta hau kansu ne. To bari mu ji yanda ya kafirta 'yan Shi'a Ismailiyya. 'Yan Shi'a Ismailiyya su ne Qaramita, 'yan Ismailiyya. Za mu ji yadda ya kafirta su, amma kuma ya dawo bai kafirta Imamiyya ba. 'Yan Shi'a Imamiyya waɗannan da ake da su na Iran ɗin da su Zakzaky, bai kafirta su ba. Bari mu ji yake cewa wal imamiyyatu lithna ashariya khairun minhum bi kathir. 'Yan Shi'a Imamiyya, inji Ibn Taymiyyah, sun fi 'yan Ismailiyya alheri da yawa. Yace fa innal imamiyya ma'a farqi jahlihim wa dalalihim, yace domin 'yan Shi'a Imamiyya tare da yawan jahilcin su da bid'o'in su, yace fihim khalqun kathirun muslimuna batinan wa zahiran, a cikin su akwai musulmai da yawan gaske, musulmai ne a zahiri da batini, laysu zanadiqa munafiqin, ba munafikai bane, ba zindiƙai bane, ba munafikai bane, lakinnahum jahalu wa dallu wattaba'u ahwa'ahum, sai dai kawai sun yi jahilci ne, sun bata, sun bi soyayyen zukatansu. Kaga anan gurin yana magana akan 'yan Shi'a Ismaili. Wannan naga risala wacce aka wallafa mai taken Ar-Raddu al-Qaramita a cikin jerin littattafan wato Muhammad bin Yaqub al-Kulaini. Al-Kulaini dan Shi'a yayi wa Qaramita martani, ya musu raddi, ya kuma kafirta su. Kaga kenan hatta su Imamiyya suna kafirta 'yan Ismailiya idan ya tabbata a zaton da nake su ne Ismailiya, su ne ainihin Qaramita. Idan ko ba su bane ba dai, to duk dai jinsin su ne. To kaga anan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah bai kafirta waɗannan bayan Allah ba. Bari mu tafi kan gaba ta gaba. An tambayi Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah game da masu cewa gwanda Yahudu da Nasara akan 'yan Shi'a, gwara ba Yahudi da ɗan Shi'a. Sai Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'ul Fatawa ya bada amsa da cewa kullu man kana mu'minan bima ja'a bihi Muhammadun fa huwa khairun min kulli man kafara bihi. Yace duk wanda ya yi imani da abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, ba za ya fi alheri daga wanda ya kafirce Annabi Muhammad, ba a taɓa hada shi da shi ba. Wa in kana fil mu'minina bidhalika naw'un min al wa in kana fil mu'mini bidhalika naw'un min al bid'ah, ko da ku a ce wannan mu'minin yana da wata bid'a, sawa'un kanat bid'atul khawarij, sawa'un kan bid'ar khawarijawa ne, khawarij waɗannan da suke halatta jinanan mutane kamar 'yan ta'addar Boko Haram, wa Shi'a da 'yan Shi'a, wal murji'a da murji'awa, wal qadariyya da 'yan qadariyya. Kai su fa 'yan qadariyya ma suna inkarin ma wasu sifofi na Allah, da su da murji'a din. Su qadariya a wajen su ma ba su yarda da kaddara ba, suna kore ta ne. Allah bai san me zai faru gobe sai ya faru yake suke iya sani. Kaga hakikanin wannan aqidar kafirci ce, amma kuma mutum yana iya tafiya akan ta bisa tawili. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yace ba za ka hada wannan da Bayahude ba. Yace waɗannan sun fi alheri a gairi akwai wasu su sun fi alheri da wanda bai yarda da manzancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. To Majmu'ul Fatawa juz'i na 35 shafi na 201. An tambayi Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah game da yin sallah a bayan dan Shi'a, ya halatta abu dan Shi'a sallah? Sai ke cewa idza kana al-imamu qad rattabahu wulatul umuri, idan liman shugabanni ne suka naɗa shi limanci, misali kamar a Iran gwamnatin Iran ta tsaye da liman, ko a Lebanon gwamnatin Lebanon ta tsaye da liman, kai kuma ahlus sunna ne, limamin dan Shi'a ne, ko a Najeriya a yankin da kuke wani dan Shi'a ne limamin wannan gun, ko a wata ma'aikata daga ɓangaren shugabanni aka naɗa shi, walam yakun fi tarki salati khalfahu maslaha, idan ba wata maslaha game da bakin bin sa sallah, fa huna laysa alaihi tarku salati khalfahu, ya halatta mutum ya bin sa sallah ba. A kula fa, yana ishara da cewa limami wanda ya cancanta abu sallah shine wanda shugabanni suka naɗa, to ya cika wannan sharaɗin. Na biyu kuma a duba shin akwai maslaha cikin rashin bin sa. Kenan a wajen Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana da fahimtar cewa za ka iya kin bin dan bid'a sallah ba a dan sallar ka ba ta yi ba, sai dan me? Wata maslaha. Maslahar ita ce ƙoƙarin nuna masa ba kan daidai yake ba, ko ƙoƙarin wayar da kan wasu waɗanda ba su fahimta ba cewa wannan tafiyar tashi fa bid'a ce, ba daidai ba ce ba. Ita kanta sallar sunna ce, to amma shi din yana da wasu abubuwa da ya kamata a nisanci wannan, a nisance shi dan a karantar da waɗancan su gane hatsarinsa, amma ba wai dan in ka bi shi sallar ka ba ta yi ba, ko dan shi tashi sallar ba ta yi ba. Wannan shine hakikanin abin da yake nufi. Abin da zai tabbatar da haka a gaba ya ce fa huna laysa ayi tarku as-salata kalfa.
laysa alaihi tarku salati khalfahu. Yace bal salatu khalfal imam al-afdali afdal. Kai, bari ma wannan maganar, duk waɗancan maganin, idan aka samu limamin da shi ne afdalu, to yin sallah a bayansa shi yafi. Misali, da za a samu imamin da yake ba dan Shi'a ba ne, to bin wannan wanda yake ba dan Shi'an ba shi yafi. Idan kuma babu sai shi dan Shi'a, to bin wannan ɗin shi yafi da abu wanda kuma jahili ne, bai kai shi ilimi ba. Wancan jahili ne, shi kuma wannan dan Shi'a ne mai ilimi, to wanda ka bi shi, domin yin sallah khalfal al-afdali afdalu. Yace wa hadha kulluhu, ya ce kaga wannan gaba ɗaya da na faɗa, yakunu fi man zahara minhu fisqun, ya shafa wanda wani fasikanci ya bayyana a gare shi, ya bayyana da gare shi, au biɗa, ko ta biɗa, tazharu mukhalafatuha lil kitabi wa sunna, biɗa da a fili ta saba littafin Qur'ani da sunna. Yace ka bid'atir rafida wal jahmiya, kamar biɗar yan Shi'a rafilawa. Kula fa, rafilawa masu zagin sahabbai kenan, da jahmiya da sauransu. A taƙaice, a maganar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ya halatta a ɗan Shi'a idan har ba wata maslaha cikin kin bin shi sallah din. Wani dalili ne kawai na maslaha zai sa ba za a bi shi sallah ba. Wani dalili na wayar da kai da faɗakar da mutane akan hatsarin da aƙidarsa take kunshe da shi na zagin sahabbai da cin mutuncin su, bayan Qur'ani ya wanke su, hadisan Annabi sun tabbatar da nagartarsu da ingancin su. Wanda na sha faɗa na ce, idan 'yan Shi'a suna so su gane ɓatan da suke a kai game da zagin sahabbai, su duba alaƙar su da Zakzaky. Ku duba yadda ranar Husainiya aka riƙa kashe 'yan Shi'a saboda Zakzaky. Sai wani ya zo ya ce ba mutane masoyan Zakzaky ba ne ba, sai wani ya zage su. Ba shakka Zakzaky ba zai so a zagi waɗannan mutane ba, domin saboda shi suka rasa rai. To can fiyayyen halitta ne Annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗannan sahabbai ta dalilin sa aka kashe su, aka ainihin duk wani abu, kai hatta zagin nasu ma da aka zo aka dora su akai, wasu ne daga cikin makiya, daga cikin Yahudawa da Majusa suka haɗe kai suke ɓata musu suna tun daga lokacin da Abdullahi ibn Sabai al-Yahudi ya shigo da ƙarya yake. Ala ayi halin, su faɗi da tunaninsu su gane cewa wannan ba daidai ba. To duka dai abin da nake so in kai shi shine ina so in tabbatar mana da cewa wato wayannan bayan Allah musulmai ne, ba za mu kafirta su ba. Kuma idan suka yi rinjaye, suka kori Yahudawa, suka kafa abin da addinin mu zai amfana, muna mara musu baya, muna murna da haka. Yanzu masallacin Qudus da Yahudawa suke da iko a yankin Qudus, har ba su kamar da Qudus babban birnin su, ai ya fi alheri a ce Qudus ya zama babban birnin Iran, a ce ya koma ƙarƙashin ta mamaye yankin, ya zamanto cewa ta faɗa da ikonta, hatta nan ɗin ya zama ƙasarta, ta ce ta kafa daula nan. Kamar yadda musulunci za mu ga tushen sa yana Maka da Madina, aka kafa daula a Kufa, a Bagdada, aka yi a nan Syria, ta dawo nan. To a ce daular shi an ce ta dawo Kudus, ta dawo Kudus, ya fi alkhairi da ce tana hannun Yahudawa. Wannan shine aqidar mu, wannan shine abin da muke bautawa Allah da shi. Tare da mu a matsayin mu na ahlus sunna, mun fi so ya kasance a hannun ƴan ahlus sunna. To amma dai duka in a hannun musulmi take, ya fi a ce tana hannun arne kafiri maƙiyin Allah da manzansa. Wannan shine abin da zan faɗi game da wannan batu. A kwanaki na yi magana akai, mun yi magana akai, ba mu samu damar ɗora footage ɗin ba saboda yanayi na uzurruka, kuma har muka rasa shi. Yanzu bari mu tafi kan wato maganar Malam Abdullah Mahmud Adam, inda ya zazzafa martani ga waɗanda suke daga cikin ɓangaren ahlus sunna, suke sukar Iran akan wannan tafiya, suke aibanta ta tare da ƙoƙarin da take na tallafa waɗannan bayan Allah da ake zalunta.
Amma ka duba yadda birnin ya dawo kamar ɗan adam bai taɓa rayuwa a cikinsa ba, inda bai ruguje ba. Kai ka ce wata al'umma ce da an kai shekara 1000 da hallaka ta. To fa inda mu ne, za mu koma rigima a junanmu ne: ai ku kuka jawo, me yasa ma kuka kai harin, me yasa za a yi? Wallahi duka al'ummar ta ji, ta gani, ta yadda wannan abun fiye da shi ma ya same ta, in dai a kansa ne, in dai a kan ɗakinsa ne, ba za su taɓa ja da baya akan wannan ɗakin ba. Sun yadda ninkin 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 wannan abin da ya same su ya same su, inda akan wannan ɗakin ne. To kaga wannan shi zai nuna maka bambancin waɗannan mutanen da irinmu. Saboda haka Allah ya san hikimar da ya sa ya ajiye waɗannan mutanen a wannan wajen. ‘Yan uwa, kadiyar wannan ɗakin kadiya ce ta musulmi duka, ba kadiya ce ta yanki ba, kamar yadda wasu suke tunani, ai kadiya ce ta wani yanki na wani ɓangare. Sannan wannan kadiyar ba kadiya ce ta ɗa'ifiya ba, ba kadiya ce ta ɓangaranci ko ƙungiyanci ba, ta wane sunni ne, wane shi'i ne, wane kaza ne, wane kaza ba ne. La, kamar yadda wasu suke gani, kadiya ce islamiyya bahta, matsala ce kawai ta musulmi da musulunci, gwagwarmaya ce tsakanin ƙarya da gaskiya. Don haka duk mutumin da sunan musulunci ke gaskatuwa a kansa, in dai kana jingina kanka zuwa ga musulunci, to wannan matsalar ta shafe ka. Ƙadiyar Filistin ƙadiyya ce ta musulunci da musulmi gaba ɗaya.
Don haka muna maraba da dukkan wani wanda yake taimakon wannan kadiyar, yake goyon bayanta, matuƙar yana yin wannan ne da sunan Musulunci. Mu babu ruwanmu daga ina ya fito, meye mazhabarsa, meye aƙidarsa, meye ƙungiyarsa, mu ba ruwanmu da wannan. Matsawar yana wannan da sunan Musulmi, muna tare da shi, domin Musulunci yana gaba da kowace ƙungiya, Musulunci yana gaba da kowace mazhaba, Musulunci yana sama da kowace ƙabila, Musulunci yana gaba da kowane yanki, yana saman kowace ƙasa a wajenmu. In aka ce wannan abin ya shafi Musulunci, to ya shallake komai a wajenmu. Kamar yadda wanda aka sa mai son ƙasa a zuciyarsa, wannan son ƙasar mantar da shi yake komai. Yanzu nawa ne musulmi wanda yake aiki kafaɗa da kafaɗa da wanda yake maƙiyin Musulunci da sunan ƙasa? Saboda ƙasa ta haɗa su, dukkansu 'yan Najeriya ne, dukkansu Nigerian Army ne, sun manta da bambance-bambancen su na ƙabilanci da yanki da komai. Suna jin cewa matsalar ƙasa matsalar su ce ta su duka, ta fi ƙarfin maganar addini, ta fi ƙarfin maganar yanki, ta fi ƙarfin maganar ƙabila. To wallahi Musulunci shine aula mu a wajenmu musulmi. Musulunci shine aula. In dai ya zama akan ƙasa, ƙasar da bata baka komai ba, amma kana jin cewa maslahar ta za ta mantar da kai komai, to ina ga kuma matsala ta Musulunci? Me yasa ba za ta mantar da kai duk wasu bambance-bambance na ƙungiyanci da aƙidanci da yanki da ƙabilanci da sauransu ba? Duk abin da aka ce wannan ya shafi Musulunci, duk wanda ya zo zai karfafe shi da sunan musulmi, da sunan Musulunci, to muna maraba da shi, kuma ba ma kallon wannan aƙidar tasa. A'a, sai mu iltizamul mawdu'iyya, sai mu kalli matsalar da ya goyi baya, ba ruwanmu da sauran wato daga ina ya fito ko kuma akan me yake. Wannan kuma idan an zo batu a kansa sai mu yi, amma akan wannan batun wanda ya shafi al'ummar musulmi gaba ɗaya, mu Musuluncin kawai muke kallo, ba shi ba, saboda Musulunci yana sama da komai, yana sama da kowa. Haka kuma muka ga magabatanmu na ƙwarai cikin sahabbai suna yi, kamar yadda ɗaya daga cikin su yake cewa: "Abil islam la abal siwa iza iftakaru bi Qaisin aw Tamimi." Ubana, in kana so ka san waye ubana, shine Musulunci. In kana so ka san dangina ko kabilata, shine Musulunci. Idan mai kabila ko mai ƙasa ko mai mazhaba ko mai ƙungiya yana cika baki, yana bugun ƙirji da ƙungiyarsa, to ni ina cika baki ne da Musulunci. Kamar yadda wani yake cewa: "Walastu ubali hina uqtalu musliman ala ayyi jambin kana lillahi masra'i." Ni in dai zan haɗu da Allah ya karɓe ni a cikin musulmi, shikenan, magana ta kare. Wannan ban damu da komai ba. Kar ka damu da daga ina ka fito, a'a, ka damu da cewa kana kan addinin Musulunci. To wannan haka magabatanmu suke, suna alfahari da Musulunci, suna kaddamar da Musulunci akan komai, saɓanin mu mu 'yan baya, wanda galibi abin da muka fi cika baki, muka fi bugun ƙirji da shi, su ne ƙungiyoyinmu. Da su muka fi cika baki, da su muka fi jingina kanmu, mun fi ji da su fiye da yadda muke ji da sunan Musulunci, wanda wannan kaucewa ne, Allah ya kare mu. Saboda haka wato kadiyya ta mazhabanci ko kadiyya ta kungiyanci ko kadiyya ta kabilanci da makamantansu ko kadiyya matsalar ƙasa, kamata yi mu ajiye su gefe sai bayan tukunna mun ci nasara, sai bayan mun yanta Baitul Maqdis, sai bayan mun ceto 'yan uwanmu masu rauni wanda ake kashe su ba dare ba rana, musamman yara da mata da tsofaffi. Idan mun yi nasara mun dakila wannan, to in ya so sai a zo maganar a ta'ifa ko a zo maganar mazhaba, kowa ya koma mazhabarsa ko kowa ya ci gaba da da'awar ƙungiyarsa. Amma baya cikin mantik, baya cikin hikima da basira mu shagala da kabaya da ake ce musu kabayal juz'iyya, wato matsaloli ƙanana, mu bar babban matsala wanda take ta shafe mu mu duka. Lalle mu sani cewa wannan matsalar ta Filistin matsala ce da take da alaka da alwala wal bara, domin waɗanda ba musulmi ba sun tsaya a sahu guda. Kana ganin Amerika da ƙawayenta ba su taɓa barin Isra'ila daidai da sa'a ɗaya ba, kuma duk irin abin da ta yi na ta'annuti, duk irin abin da ta yi na ƙetare iyaka, duniya kowa ya gani, amma za su fito su ce har yanzu suna tare da ita, balma su suke taimaka mata, su ne suke kare ta, su ne wato suke tsayawa a madadinta idan wani abu ya taso ko ya tunkaro. To.
To haka kuma al'umman musulmi ya kamata su ma gaba ɗayansu su tsaya sahu guda don su fuskanci wannan qadiyya, kamar yadda Allah ya ce: "Wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd, illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir." Kafirai sashen su majibinta sashe ne, sun tsaya a sahu ɗaya, sun fito da murya ɗaya, sun fito bakin su ɗaya, suna tare da 'yan uwansu. Ku musulmi, idan ba ku yi haka ba, kuma kun samu tsayuwa a sahu ɗaya, kun fito da murya ɗaya ba, to fasadi, barna mai girma za ta auku a bayan ƙasa, da kuma barna wanda take mai girma, wanda kuma abin da ke faruwa kenan yanzu haka. Saboda haka magana akan Filistin magana ce akan taimakon masu rauni, magana ce akan kwato hakkin waɗanda aka zalunta. Wannan wuri namu ne mu al'umman musulmi.